A ranar Talatan nan 'yan majalisar dattawa guda 15 sun sauya sheka daga jam'iyyar APC sun koma jam'iyyar PDP. Yayin da majalisar wakilai aka samu membobi 37 wanda suka sauya sheka. Waɗansu guda huɗu sun sauya sheka zuwa jam'iyyar ADC, yayin da 31 suka sanya sheka zuwa jam'iyyar PDP, yayin da guda ɗaya bai bayyana inda za shi ba. To koya irin waɗannan abubuwan ke faruwa? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. An ji jam'iyyar APC ƙarshen jagorancin Adams Oshiomhole na cewa a gode wa Allah kan irin waɗannan abubuwan da suka faru, musamman dai irin ganin cewa wanda ba sa tare da shugaban Muhammadu Buhari da kuma jam'iyyar APC da irin manufofin jam'iyyar APC su ne suka riga suka fita, yanzu haka kuma sun nuna wa duniya kansu, duk da baki ƙoƙarin da aka ne tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Ya ce a don haka su ne masa fatan alheri zuwa waɗansu za ta bi. Jam'iyyar PDP ta ce akwai buƙatar bincike kan jami'an sanan da aka tura zuwa gidan shugaban majalisar Bukola Saraki tun da sanyin safiya domin ganin cewa ya fito daga gidan ba. Ta ce akwai buƙatar a dubi irin wannan lamari domin ya saɓa wa demokradiyya. Ta koya 'yan Najeriya ke kallon irin waɗannan abubuwan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 126 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Akalla 'yan majalisar dattawa na jam'iyyar APC 15 ne suka sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP. Shugaban majalisar dattawa, Sanata Bukola Saraki, ne ya karanta wasiƙar da sanatocin suka rubuta, inda suka bayyana aniyarsu ta komawa jam'iyyar PDP. 'Yan majalisar ko sun haɗa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Sanata Suleiman Hunkuyi da Sanata Isa Hamma Misau da Sanata Abdulaziz Nyako da kuma Sanata Dino Melaye. Sauran sun haɗa da Sanata Barnabas Yemade da Sanata Ibrahim Danbatta da Sanata Shaba Lafiyagi da Sanata Ubala Shitu da Sanata Rafi'u Ibrahim da Sanata Mansur Somunu. Akwai kuma Sanata Soja Akambi da Sanata Usman Nafada da Sanata Suleiman Nazifi da Sanata Larre Tajushu da kuma Sanata Abdulaziz Murtala Nyako. Kimanin 'yan majalisar wakilai 37 ne suka fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyun PDP da ADC. Da yake sanar da ficewar su, kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara ya ba da misalan da suke cewa matsaloli sun kici sun kicin yawa a cikin jam'iyyar APC. 'Yan majalisa 34 daga cikinsu sun koma jam'iyyar PDP, yayin da jam'iyyar ADC ta karɓi bakuncin 'yan majalisu huɗu. Wasu daga cikin waɗanda suka fice daga jam'iyyar APC zuwa PDP kuwa sun haɗa da Ali Madaki da Sani Rano da Dickson Tagir da Hassan Sale da Mark Bila da Ɗan Baran Nuhu da Razak Atunwa. Sauran sun haɗa da Abdul Samad da Suki da Zakar Muhammad. Sai dai shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara da mataimakinsa Yusuf Lasun ba su furta komawarsu zuwa wata jam'iyya ba. Haka kuma a daidai lokacin da za a tashi daga zaman majalisar, dan majalisa Oka Jab ya bayyana cewa shi ma ya haƙura da jam'iyyar APC, ya bi sahun 'yan uwansa masu sauya shiga zuwa jam'iyyar PDP. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta gayyaci mataimakin shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu ya bayyana a ofishinta domin amsa tambayoyi game da zargin karkatar da kuɗaɗen gwamnati. A cikin wasiƙar gayyatar da aka aika a ranar 24 ga watan Yuli mai ɗauke da sa hannun daraktan gudanarwa na hukumar Muhammad Abba, EFCC ta buƙaci Ekweremadu ya bayyana a ofishinta a ranar Talatan nan saboda ya amsa wasu tambayoyi. Hukumar EFCC ta ce tana bincike ne game da zargin haɗin baki da karkatar da kuɗaɗen gwamnati da kuma amfani da ƙarfin iko wajen saɓawa dokokin aiki. EFCC da ta buƙaci Ekweremadu ya bayyana a ofishinta da ke lamba 5 titin Formula, Abuja, da misalin ƙarfe 10 na safiya. Hukumar EFCC ta ci gaba da cewa gayyatar ta yi daidai da sace na 38 da ɗaya cikin bakan dokar hukumar EFCC ta shekara ta 2004. Jam'iyyar PDP ta fitar da jadawalin ranakun zaɓen fitar da gwani na 'yan takarar da za su fafata a zaɓen shekara ta 2019, tun daga kan 'yan majalisun jihohi zuwa shugaban kasa. Rahotanni sun ce jam'iyyar PDP ta sanya Juma'a 5 ga wata zuwa Asabar 6 ga watan Oktoba a matsayin ranakun zaɓen fitar da gwani na 'yan takarar shugaban kasa. Wannan dai yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar ɗauke da sa hannun shugabanta na kasa Prince Uche Secondus. Haka kuma jam'iyyar PDP ta ce za ta yi zaɓuɓɓukan fidda gwani na sauran 'yan takara a dukkan matakai, daga ɗan majalisar jiha zuwa gwamna, daga ranar 15 ga watan Satumba zuwa 28 ga watan Satumba na shekara ta 2018. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole ya ce ya yi matuƙar murna da sauya shekar da wasu 'yan majalisun dokoki na tarayya na jam'iyyar APC suka yi zuwa wasu jam'iyyu. Oshiomhole ya shaida manema labarai bayan ya gana da shugaba Muhammadu Buhari cewa waɗanda suka sauya shekar dama sojojin haya ne. Ya ƙara da cewa hankalin jam'iyyar APC bai tashi ba ko kaɗan, kuma hakan ba zai shafi nasarar ta a zaɓuɓɓukan shekara ta 2019 ba. Sai dai kalaman nasa shin sha bamban da waɗanda mai Magana da yawun jam'iyyar yayi, inda ya ce ba su ji daɗin ficewar 'yan majalisar ba zuwa wasu jam'iyyun. Majalisar dattawa ta ɗage zamanta na tsawon watanni 2 biyo bayan hare-haren da aka kai wa shugaban majalisar dattawa, Sanata Bukola Saraki, a baya-bayan nan. Shugaban majalisar dattawa, Sanata Bukola Saraki, ya bayyana haka a ranar Talatar nan a zauren majalisar da ke Abuja. 'Yan majalisar da za su koma bakin aiki ne a ranar 25 ga watan Satumba na shekara ta 2018.
Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A ranar Talatan nan 'yan majalisar dokoki na tarayya, wato ɓangaren majalisar dattawa, sanatoci guda 15 suka sauya shiƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Shugaban majalisar dattawan Bukola Saraki shine bayyana sunayen 'yan majalisar da ya ce tuni suka riga suka sauya shekar, kuma yanzu haka sun koma jam'iyyar PDP. A yanzu haka dai ɓangaren majalisar wakilai ta tarayya akwai 'yan majalisar dokoki guda 37 da suka sauya sheka, 31 zuwa jam'iyyar APC, yayin da mutum ɗaya bai bayyana inda za shi ba, sai ko mutum huɗu zuwa jam'iyyar ADC. Tunda sanyin safiyar ranar Talata nan ne aka fara waɗannan bayanai, duk da yake an ga jami'an tsaro a gidan shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki a ranar Talata nan da safe, inda suke ta ƙawanya, da kuma shi mataimakin shugaban majalisar dattawan Ike Ekweremadu da suka ƙawanya a waɗannan gidaje guda biyu. Kuma da ƙarshe an ga shi Bukola Sarakin a majalisar dattawa, inda ma shi ne karanta sunayen waɗanda a suka fice daga jam'iyyar APC. Idan za a iya tunawa, 'yan kwanakin nan dai shugaban jam'iyyar APC Comrade Adams Oshiomhole tare da ɓangarorin waɗansu gwamnoni na jam'iyyar APC na kai goro su kai mari don tabbatar da cewa an sasanta irin waɗannan rikice-rikicen da ake gani, musamman ne abin da su ɓangaren Bukola Saraki, wato ma'ana jam'iyyar APC da ake kira RAPC, ke cewa ba a yi musu ba. Don haka akwai buƙatar a duba irin waɗannan sharuɗa nasu domin a tabbatar da cewa an tafi tare. Ko a ranar Litinin da ta gabata an ga tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso tare da shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole da kuma gwamnan jihar Jigawa da waɗansu daga cikin gwamnonin ƙasa da suka je fadar shugaban ƙasa inda suka tattauna. Amma duk da haka a ranar Talatan nan sun sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. To ko yaya abubuwan ke tafiya a halin yanzu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A can ma dai majalisar wakilan ta tarayya haka abin ya faru. Wakilinmu da ke can zauren majalisar wakilai tarayya, Mustapha Haruna Malumfashi, ya labarta mana yadda abubuwan suka faru da yadda 'yan majalisar suka sauya sheka daga waccan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya. Ga Mustapha Haruna Malumfashi, wakilinmu da ke zauren majalisar wakilai tarayya.
'Yan majalisa 37 su ne suka bar jam'iyyar APC, huɗu daga jihar Oyo, waɗannan guda huɗu kuma sun koma jam'iyyar ADC, sai 32 sun koma jam'iyyar PDP. Sannan akwai guda ɗaya shi bai faɗi jam'iyyar ma da ya koma ba, shi dai ake ya barta.
A to ya zaman majalisar ta kasance saboda canza shiƙa da wayannan 'yan majalisu suka yi, ya abun ya kasance?
To har yanzu dai jam'iyyar APC ita ke da rinjaye a majalisance, tun da tana da mambobi 222, inda PDP take da mamba 131.
Tazaran da ke tsakanin su ba wani tazara ba ne na a zo a gani.
A tazara ce mai yawa, tun da kaga nan 222, nan 131. Kaga ai har yanzu dai akwai rinjaye kenan da ita jam'iyyar APC take da shi a majalisa.
Me su 'ya'yan jam'iyyar APC suke cewa dangane da canza sheka da wasu daga cikin takwarorinsu suka yi?
Shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai, Honorable Femi Gbajabiamila, ya gaya mana cewar su ko a jikinsu wannan tsalle-tsalle da waɗannan suka yi, suka ce duk ne da yake in ka rasa ɗaya daga cikin mambobinka ba daɗi za ka ji ba, amma su a wurin su ko a jikinsu suna nan tare da gwamnatin APC, kuma in an lura yanzu suke da rinjaye kuma suna tare da shugaba Muhammadu Buhari, kuma in Allah da babu wani abu da zai ƙara taɓa jam'iyyar APC. Amma dai suna kira ga shugabanci na jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har na yanki, ma'ana na ward kenan, da cewa su ɗauki matakin gyare-gyare don kan haka ta ƙara faruwa nan gaba. Wannan bayanin da shi shugaban masu rinjaye ya mana kenan a farfajiya ta 'yan majalisa da ke nan zauren majalisar wakilan Najeriya.
Shi shugaban majalisar wakilai, Right Honorable Yakubu Dogara, shi ma ya canza sheka ne koko dai yana nan a jam'iyyar APC?
Shi bai canza sheka ba, yana nan a cikin jam'iyyar shi ta APC, domin a bisa ga alƙaluman siyasa da suke nuna ya zuwa yanzu dai bai ayyana cewa ya bari ba. Zai zo akwai raɗe-raɗe ko kunji-kunji da yake nuna cewa shi ma na ɗaya daga Wannan za su iya daka tsalle daga wannan jam'iyya mai riƙe da madafun iko zuwa jam'iyyar adawa ta PDP. Sai dai kan 'yan Najeriya ka manta cewa haka ta faru a shekarar 2011 zuwa zaɓen 2015, inda a iya cewar nan take su ma ɗayan jam'iyyar PDP suka sauya sheƙa zuwa APC. Amma zuwa ga masana wanda suka bayani na al'amuran siyasa, tattauna da wani, ai duk mutumin da bai son ya ga demokaradiyya ta ɗore yana buƙatar ra'ayin kansu ne, haka zai ta yi a siyasance kuma ya tsare kan da cikin dafawa. Na ce to wannan yana nuna alamun cewa demokaradiyyar Najeriya ta fara ƙarfafa? Ya ce eh, wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma koma baya ne.
Wakilinmu kenan na zauren majalisar wakilai tarayya, Mustapha Haruna Malumfashi, ke khabarta mana irin abubuwan da suka faru da kuma dambarwar da aka yi a zauren majalisar wakilai tarayya, musamman dai sunayen da aka karanta waɗanda suka sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ADC da kuma jam'iyyar PDP. A ɓangare ɗaya, an ji jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Comrade Adam Oshiomhole na cewa waɗanda suka riga suka fita a yanzu haka sun nuna cewa ba sa tare da manufofin jam'iyyar APC da kuma yadda ake tafiya baki ɗaya. Ya ce a yanzu haka dai 'yan nuna ta riga ta nuna, kuma abubuwa sun riga sun fito fili, kuma an riga an yi walƙiya an gano waɗanda ba sa gonin jawa jam'iyyar APC da kuma irin tsarin da ake tafiya da shi na mutanen Najeriya, musamman waɗanda suka zaɓe su akan wannan tafarki. Ya ce abubuwa ne da ya rige wa 'yan Najeriya yanzu a haka a hannu su fahimci waɗanda suka sauya shekan nan zuwa waɗansu jam'iyyu, domin ba sa tare da irin jagoranci da kuma manufofi da aƙida irin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma tafiyar da ake a halin yanzu. Ya ce yanzu haka yana cike da farin ciki kan irin wannan abin da ya faru, domin 'yan manuniya tuni ta riga ta nuna kan irin abubuwan da suke faruwa da kuma irin abubuwan da ke ganin cewa za su faru a halin yanzu. Amma ya ce jam'iyyar APC tana nan a matsayin dunkulalliya guda ɗaya wadda abubuwa za su tafi yadda ya kamata. Ya ce abin da ya rage wa 'yan Najeriya su ba da gudunmawa na tabbatar da cewa ayyukan da aka ɗauko da kuma irin alƙawarin da aka yi musu an sauke baki ɗaya. An ji tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na cewa tura jami'an tsaron da aka yi zuwa gidan shugaban majalisar ta Bukola Saraki ya saba wa ka'ida, domin kuma iya cewa an yi wa demokradiyya karan tsaye. Ya ce bai kamata a tsorata ko a firgitar don tabbatar da cewa kila wasu abubuwa na iya faruwa, domin ra'ayinsa ne na siyasa ko ya zauna a cikin jam'iyyar APC ko kuma a'a. Ita ma an ji jam'iyyar PDP ta fitar da wannan sanarwa na cewa akwai buƙatar lura da irin wayannan abubuwan, domin ana saba wa dokoki ko kuma demokradiyya ana yi mata karan tsaye, musamman dai kan yadda 'yan jam'iyyar APC ke yi ƙarƙashin jagorancin shugaban Muhammadu Buhari, da suka ce an yi amfani da jami'an tsaro, wanda suka ce bai kamata a yi hakan ba, domin kawai za su sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. To koya 'yan Najeriya ke ci gaba da kallon wannan dambarwa ita ce abin da lokaci kaɗai ka iya tabbatar da shi. Wani mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, Malam Ali Ibrahim Dogare Ningi, ya ce yanzu haka dai ta riga ta tabbata, domin wanda suka sauya shekan nan zuwa jam'iyyar PDP ko kuwa waɗansu jam'iyyu daban, to akwai abin da ya kamata a tambaye su kan batun da shafi wannan batu.
Ni a guri na tafi nono fari, in dai irin su Kwankwaso ne za su ce sun bar APC, wallahi ni tafi nono fari, kuma babu abin da za su. Kwasa na farko ba shi da wani tasiri a jihar Kano tun da ya riga ya barar ya zubar da girmansa da tasirinsa. Saboda haka ala raka taki gona, amma wani abu shine dole ne su sauka su bar mana kujerunmu na sanata, in ma za mu karasa su ba kowa, haka za mu karasa, ya kamata su sauka.
A cikin maganganunka ka ce su Kwankwaso wannan fita da suka yi daga jam'iyyar APC, Allah ya raka taki gona. Baka ganin wasu za su iya cewa to daman ai duk sa'an da ka ji an ce Allah ya raka taki gona, takin nan ta sauka a gona, gonan za ta yi yabanya mai kyau? Ba ganin cewa inda suka koma yanzu jam'iyyar za ta yi kyau kenan?
To akwai taki na gargajiya, akwai taki na zamani. Shi taki na gargajiya kullum da inda gona yake yi. Shi kuma taki na zamani zai baka amfani, amma wurin da yake ne ya baka amfanin nan rage masa ƙarfi yake, kullum kashe shi yake. To kaga ashe akwai bambanci ma a takin. Su ɗin ba su da wani tasiri ne a siyasance, domin 'yan Najeriya sun gano su.
Ka ce yadda suka sanar da cewa sun bar jam'iyyar APC, su bar ma jam'iyyar APC kujerarta. Lokacin da suke jam'iyyar PDP suka sanar da cewa sun bar jam'iyyar PDP, irin su Kwankwason a lokacin suna riƙe da madafun iko, a lokacin yana gwamna ne, kuma ba su bar wannan kujera ba, a haka suka shiga zaɓen 2015. To yanzu ya za ku ce wasu bar wannan kujera da suke kai a yanzu haka?
Ai a lokacin da wannan rigima ta balle a PDP, ai shugabancin PDP ne ya fashe. Mu kuma a yanzu shugabancin APC a ɗinke yake. Buba Galadima ba kowa bane a cikin APC, sai in ka masa adalci ne ma ka ce masa ɗanta.
Za su iya cewa a bakinka ne suke jin cewa a jam'iyyar APC babu wasu rigingimu daga shugabancin tarayya, bayan ga fitintunu da ake samu, ga wani tsagi na jam'iyyar APC da aka samu RAPC wanda sun Buba Galadima ke jagoranta.
Saurara, yanzu idan na tambaye ka waye shugaban APC, bari in baka amsa, za ka ce mun Adam Oshiomhole. Adam Oshiomhole yana da wani faction da in nuna cewar bai yarda da shugabancinsa ba ko kuma iya tare da shi? Akwai? In akwai, sai ka ce mana gashi, sai mu ce APC tana da kasuwa wadda za su iya bari tafi da kujerarsu.
Wayannan sanatoci da suka bar jam'iyyar APC, ba ga cewa ba su kaɗai ba ne, sun fita tare da magoya bayan su, kuma ba wai Sanata Rabiu Kwankwaso ba ne kawai. Akalla sanatoci da suka bar jam'iyyar APC a yanda labari ke fitowa a yanzu haka, akalla fa sun kai kusan 10.
To ai tarkace ne, domin 'yan Najeriya sun yarda sun aminta da su cewar tarkace ne.
Nan jihar da ka fito, wato jihar Bauchi, sanatocin kuma sun bar jam'iyyar APC.
To baban gida, ai akwai wata dambarwa daban. Ya kamata gwamnatin tarayya ko kuma Magu su fara tambayar su maganar kuɗin constituency allowance, su fara bincika irin ayyukan da suka mana. In mutum ma sabon shiga ne, bai riƙe wani matsayi na hadi ba, sa'an nan ai an ba shi kuɗin constituency, sun mana aikin.
Wasu za su iya cewa dan wayannan mutane sun sanar da cewa sun bar jam'iyyar ku ta APC, sai sa kuke so ku musu bita da kulli?
Ai babu batun bita da kulli. Duk wanda ya ci constituency allowance a kowace majalisa yake, ya kamata ya amayar idan bai ba da lissafin abin da da wannan constituency allowance ba. Wannan ita ce ka'ida.
Malam Ali Ibrahim Dogare Ningi ke wani fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Bauchi, ke faɗa lokacin bakinsa kan sauya sheka da 'yan majalisar dokoki na ƙasa suka yi a ranar Talatin nan. Umar Abdullahi Yaro ɗan jam'iyyar APC ne a jihar Kaduna, ya faɗi ra'ayinsa da kuma irin fahimtarsa kan wannan sauya shekar da aka yi, wanda ya ce dama ya yana faɗin irin waɗannan kalamai, kuma yanzu haka sun riga sun tabbata.
Wannan ba wani hali muka samu kanmu ba, abu ne dama na daɗe ina faɗa, idan lokacin siyasa ya zo za ka ga canji kala-kala. Misali, wasu za su bar jam'iyyan, wasu za su koma wani jam'iyyan, wasu za su ga ga inda ya fiye musu. Duka haka za a yi ta samun wannan rikita-rikita. Yanzu wannan majalisa da kake magana da aka samu wasu sun fita, in aka dawo, tunda sun ce sun je hutu zuwa 25 ga wata mai zuwa, za ka ga wasu kuma sun bar jam'iyyar PDP sun komo APC. Haka siyasa take tafiya, haka take. Kuma wa'annan da yawansu dama akasari mun riga mun san za su tafi. Misali, kaga kamar Kwankwaso, jiya ma shugaban ƙasa ya zauna da shi, amma kaga yau ya koma jam'iyyar su ta inda ya fito.
Amma ba ganin cewa fitan wayannan mutane zai wa jam'iyyar APC illa, sakamakon ba wai mutum ɗaya ba ne ko biyu? Wannan ma ana ganin fitan da wayannan suka yi sharan fage ne, wasu gwamnoni ma fa za su biyo bayan su.
A shi dama siyasa ai wasa ce ta ƙidaya. Saboda haka da mai kuɗi da talaka da gwamna da lebura, duk wanda ya barka dole ka ji ba daɗi. Amma kamar yadda na jaddada ma, wa'annan da yawansu ba sulhu suke son a yi ba, ba sun riga sun sa ma zuciyarsu su za su bar jam'iyya. To duk wanda ya sa ma kanshi wannan zuciyar, babu yadda za ka yi da shi, dole ka yi lissafi ban da shi.
Ka ce ba sulhu suke so a yi ba, wasu za su iya cewa idan ma sulhu ne, ba wa ganin cewa jam'iyyar APC da shugabanninta su suka ja mu jam'iyyar APC irin wayannan ababen da ke faruwa? Sakamakon wannan abin ai ba tun yanzu ya fara faruwa ba, akalla wayannan rigingimun na faruwa a jam'iyyar APC kusan shekara 3 da suka wuce. Mai yasa tun lokacin ba a yi ƙoƙarin ganin cewa an wata nan hanci ba sai yanzu?
A baban gida, abin da yasa na ce ma ba sulhu suke nema ba, ai an yi sabon shugaba, an yi sabon tsari na jam'iyya, kuma mun ga ƙoƙarin da yake yi. Yaushe ya gama zama da shi kan shi Bukola Saraki? Jiya ma ya zauna da Kwankwaso. Kaga inda suna son ai sulhu, da sai su ba shi lokaci, alƙawuran da ya musu ya cika, ya cikite musu, ko kuma su ga ya kasa cikitewa sai su bar jam'iyya. Amma an zauna da ku zama ɗaya, ba amma gama zaman ba. Ko Kwankwaso ai na ji abin da ya faɗa jiya da ya fito daga tattaunawar shi da shugaban ƙasa da shi shugaban jam'iyya.
Me ya ce?
Ya ce ana nan ana tattaunawa, kuma shi siyasa magana ce ta tattaunawa, za a ci gaba da tattaunawa. Yau sai muka ji shi cewa ya bar jam'iyya. Kaga ko dama ba sulhun ya so ba, ba kuma sulhun yake nema ba, ba sulhun yake son ai ba.
Wasu suna cewa tsohon shugaban jam'iyyar APC, wato Chief Odigie Oyegun, ya yi nasara sakamakon irin wayannan ababe da suke faruwa a daidai wannan lokaci. Bama baman da ne dasa na siyasa yanzu haka suka fara tashi.
A wani nasara? Ai shi Oyegun ya zo ne ya aiki, kuma Allah ya sa bai cimma nasara ba. Amma ai ba ya dan ya zalunci jama'a jam'iyya ba ne, ko ya zalunci wani, ko.
Ko ya cuci wani. Kowa da irin baiwar da Allah ya mai, kowa da irin riƙe ragaman mulkin shi. Wani bai iya riƙe ragaman ba, wani ma sai kaga ana abubuwan da aka ga dama a nashi ragaman. Saboda haka ni bana tunanin yayi wa'annan abubuwa ne don ya cuci jam'iyya ko don ya cuci wasu. A'a, yayi ne saboda ina tunanin riƙe ragaman mulkin shi bata kai yadda ya kamata a ce ya riƙe jam'iyya ba.
Umar Abdullahi Yaro kenan, wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa kan sauya shekar da 'yan majalisar dattawa da majalisar wakilai suka yi a ranar Talata nan zuwa jam'iyyar ADC da kuma jam'iyyar PDP. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Muhawara aka danga tafkawa a shafinmu na sada zumunta dangane da canza sheƙa da wasu daga cikin 'yan majalisar dattijai da na wakilai suka yi zuwa jam'iyyar adawa. Wanda ya buɗe fagen, wato Sadiq Yola, shi ne ya fara da cewa Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi ga Najeriya da 'ya'yanta. Mu dai Buhari kayi mun gani muna tare. Shi ko Muhammad Aminu Kabir cewa a dai a hankali, domin a haka aka fara a shekara ta 2014 PDP ta karye. Talakawa kuma ya kamata su hankalta su san waɗanda suke yi domin su ba don kawunansu ba. Shi ko 'yan Shu'aibu Barnawa Ungwabbar da ya ce wa ra'ayi riga, daman ba don talaka suke barin jam'iyyar ba. Shi ko Muhammad Zayyad cewa daman mun jima muna jin wai wai wai, yanzu sai dai mu ce Allah ya kiyaye hanya, kuma mu muna tare da Baba Buhari a zaɓen 2019. Zayyadu daga Jos. Shi ko Hamza Ji Sarki cewa wannan yayi mana daidai, kuma hakan zai sa a yi gogayya wajen yi ma talakawa aiki, ba jam'iyya ɗaya ta yi ta yin abin da take so ba. Shi ko Dan Asabe Westman da wani karatun nashi ya shigo inda yake cewa 15 ai ba 14 bane. Shi ko Aminu Bello da wani lissafin nashi ya shigo inda yake cewa sanatoci guda 14 ai ba su kai talakawa miliyan 2.5 ba, amma mu zuba a gani waye a ƙasa. Shi ko Lawan Shehu cewa duk mai son fita daga APC sartse ne, don haka a cire sartse a jiki a samu lafiya. Shi ko Nazir Daudawa shigowa shi ma inda ya fara da bayyana nashi ra'ayin kamar haka, inda yake cewa wannan sai yaushe da sanatoci guda 15 suka yi sun yi daidai, kuma sun kuɓutar da kansu daga hangin bauta da APC ta jefa su, domin yanzu suka nuna wa duniya cewa su ba 'yan amshin shata ba ne. Sako daga Naziru Sa'idu Daudawa, Katsina State. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a kan wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyyar Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kaucewa baran zance.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantuwa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance, musamman dai a garuruwan ku, ƙananan hukumomin ku, ƙasashen ku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya. Za ku iya kasancewa tare da mu ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.